To fa wata sabuwa yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin Kannywood Ali Jita ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma Hajiya Shafa Wali. Idan ba ku manta ba, cikin watan da ya gabata aka yi bikin ɗiyar 'yar gidan Hafsa Idris, shahararren jaruma a masana'antar Kannywood, wadda kuma aka ga Hajiya Wali ta zama ƙirjin biki, inda aka gayyaci wani babban mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood mai suna Hamisu Breaker, inda ya zo ya ƙaddamar da wannan waƙa ta Shafa Wali, inda aka ba shi miliyoyin kuɗi. To ganin irin wannan kuɗaɗe da ya samu a wannan guri, to yana daga cikin da ya sa shi ma Ali Jita ya saki sabuwar wannan waƙa, domin ko shi ma Allah ya ba shi rabonsa ko da wane lokaci. Dama haka sana'a take, in dai an ce sana'ar ku iri ɗaya da mutum, to da zaran ya ga alamun cewar ka samu kuɗi a cikin wannan sana'a, to shi ma fa zai ƙoƙari ya ba da himma domin ya yi ƙoƙari a cikin wannan sana'ar taku, musamman irin waƙar da ya ga ka yi ka samu kuɗi, shi ma ce bari ya irin wannan waƙar ko ƙila ya samu kamar yadda ka samu. Tunda ita dai Hajiya Shafa Wali an san mace ce mai kyauta, duk kuma wanda ya raɓu da ita lallai zai samu arziki matuƙa. To shi yasa kake gani tunda ta bayyana a kafafen sada zumunta, jaruman TikTok su fito su yabe ta, mawaƙa su fito su yi mata waƙa da sauran mutane. Kowa yakan je wajen Hajiya Shafa Wali domin ya samu kuɗi, saboda ganin irin kyautatawa mutane da take yi. A wani labarin kuma za ku ji Abubakar Mai Shadda ya fito ya koka game da wasu abubuwa da suke faruwa a wannan masana'anta na Kannywood. Sai dai Abubakar Mai Shadda kowa ya san furodusa ne, sannan kuma darakta ne a wannan masana'anta na Kannywood, wanda lallai a yanzu fina-finansa suna daga cikin wanda aka fi kalla, musamman wanda ake yi na zamani masu dogon zango, wanda tun a shekarun baya tun ana yin fim ƙwaya ɗaya tal lalle su Abubakar Mai Shadda suke wannan harkar fina-finai tun suna ƙanana, wanda a yanzu a wannan masana'antar Kannywood lalle babu kamar Abubakar Mai Shadda wajen fitar da sababbin fina-finai kala-kala ko da wani lokaci. To lalle dama haka ake so, duk sana'an da za ka yi, to lalle fa ka riƙe ta da mutunci, kar ka dinga wasa da ita. Kamar yadda aka tambaye shi, to su ƙananan kamfuna ba su matsala a irin wannan tafiyar da ake a halin yanzu, amma kuma ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda ya ce lalle ƙananan kamfani babu wata matsala da suke ba su ko da wani lokaci, domin dama duk wani babban kamfani to shi ma da ƙarami ne ya fara har ya samu ya kai matsayin da ya kai, inda ya ce kuma lalle wannan harka ta fina-finai ana samun matuƙan abin arziki 100%, inda idan ba ku manta ba ko cikin satin nan an ga babban darakta wanda ake kira da Aminu Saira ya gina wani katafaren gida na biliyoyin kuɗi, wanda wannan gida lalle ko a Abuja ba kowa ne zai iya mallakar wannan gida ba. To ko a nan lalle ya nuna cewa lalle suna samun manyan kuɗaɗe a wannan harka na masana'antar Kannywood. Sannan shi kan shi wannan mawaƙin Ali Jita, a kwanakin baya an ga wani babban gida wanda ya gina wa mahaifiyarsa kyauta, ya bata, ya ce lalle ta dinga zama a cikin wannan gida. Wanda duk kaga wannan shaida ne wanda take nuna cewa wannan masana'anta ana samun kuɗi. Sai dai duk da wannan kuɗi da ake samu, a wani ɓangaren za ka ga su wasu kwata-kwata ba sa samun kuɗi, wanda za ka ga ko da ciwo ne ya kama su sai sun fito sun yi bara a idon duniya sannan jama'a su taimake su. Duk da dai wasu da dama suna ganin 'yan fim lalle ba su da haɗin kai, to amma Abubakar Mai Shadda ya ce lalle 'yan fim suna da haɗin kai 100%. Sai dai wani lokaci su 'yan kallo ne, wani abun sai ka ga bai taka kara ya karya ba, amma kuma sai a zo a dinga zuzuta shi a kafafen sada zumunta, wanda sai a dinga ganin kamar 'yan fim suna faɗa tsakaninsu ne, inda ya ce kuma lalle abin ba haka ba ne ba, kawai rashin fahimta ne da ba a yi musu ba shi yake kawowa haka take faruwa. Kuma duk irin wannan maganganu da shi Abubakar Mai Shadda yake faɗa gaskiya ne, domin idan ba ku manta ba kuna gani cikin watan nan da ya gabata haka lalle masoya Adamu Zango da kuma masoyan Hadiza Gabon suka ɓarke da rikici a kafafen sada zumunta, inda aka ga lalle Hadiza Gabon ta sa hotunan jama'a da dama a inda take Hadiza Gabon taksho ɗinta, to amma kuma bata sa na mawaƙi Adamu Zango ba, inda kuma ganin hakan ya tada hazo a kafafen sada zumunta, inda aka fito aka fara sa'insa, masoyan Hadiza Gabon su fito su maida martani, masoyan.
Adamu Zango su fito su mai da martani. Haka aka ci gaba da wannan sa'insa, wanda wannan ruwan fitina da ƙyar aka samu aka kashe ta. Duk da dai shi Adam A. Zango wannan rikici da masoyansa suka tayar lalle ya mishi amfani, tunda an ga ya samu kuɗaɗe kyauta aƙalla wanda ya kai na kimanin miliyan 30, banda kuma ƙananan kyaututtuka wanda aka dinga yi mishi mai 500,000, mai miliyan 1. To lalle kaga ya zama mishi alheri. Kuma sanadiyar haka kuna gani lalle babban producer Abdul Amart Mai Kwashewa yanzu zai shirya mishi wani fim tare da shi da Nafisa Abdullahi, tunda dama lalle an san duk wani fim da suke yi a tare suke yin sa tun a shekarun baya. To shi yasa kuma yanzu ake so a shirya musu wannan gagarumin fim. To kaga hakan ya zama musu alheri, domin dai Adamu Zango lalle shi ya tashi ne a shekarun baya da suka wuce, kusan shekaru 20 baya. A wancan lokaci an san lalle babu wani jarumi wanda ya kai shi ɗimbin mabiya a masana'antar Kano, wanda ba kuma wanda ya kai samun kuɗi a wannan masana'antar Kano. To amma kuma yau da gobe dama an ce lalle ko da dai kai kake yayi, to watan wata rana za a wayi gari ko da ranka kaga yayinka ya wuce, lalle yayin wasu ya shigo. Domin shi kanshi Abubakar Maishadda kafin ya shigo wannan masana'anta na Kano, lalle wanda suke manyan daraktoci a cikin wannan sana'a su ne irin su Ashir na Goma da irin Abubakar AS Mai Kwai. To amma kuma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata yanzu ba a jin su. Su dai waɗannan su Abubakar Mai Shadda yanzu su ake yayi da su, su wannan mai fim ɗin Labarina yanzu su ne suke tashi a wannan masana'anta na Kano. To su ma watan wata rana lokaci ne, ko da dai ba su mutu ba da ransu, to amma kuma za ga wasu sun riga sun bullo wanda su ma daga baya za ga duniya ta daina yi da su. Sai dai da yake shi darakta da producer wani lokaci ba a cika manta da shi ba, matuƙar zai iya yin aiki, tunda shi yake ba da aikin, shi ba bashi ake ba. To kaga ko da wani lokaci kai mai bayarwa, to kaga lalle ba za a taɓa daina yayin ka ba, sai da in ka daina badawa. In dai har zaka ba da, to kaga mai karɓa shi ko ba zai daina zuwa ba. To haka rayuwa take. Su Abubakar Mai Shadda ko da wani lokaci fina-finan su suke rubutawa, sannan kuma su suke yin daraktan shi, sannan su kira ka kai aiki, a biya ka, a sallame ka, ka ci gaba da tafiyar ka. To amma matuƙar aka ce yanzu basira ka ta ƙare na iya rubuta fim ko kuma na shirya fim, to kaga shikenan, dole kai ma ka koma gefe ka bar wanda suke kan tashe yanzu su kuma su ci gaba da yi. Dama haka take rayuwa. Ko da wani lokaci ba zai taɓa yiwuwa duk abin da ka samu ba in dai a duniya ne a ce wannan abin lalle ya ɗore 100%. Dole watan wata rana za ka sami abin nan yadda ranka yake so, watan wata rana kuma abin nan za ka ji lalle baka same shi yadda kake so ba. Haka take faruwa ko da wani lokaci. Kamar dai yadda Abubakar Bashir da ya faɗa, ya ce lalle aka ɗan samu saɓani tsakanin su, amma kuma ba kamar yadda mutane suke fahimtar cewa lalle wannan abu kaza saɓani ne ba. Yadda mutane suke ɗaukar saɓanin da suke samu daban, su kuma yanayin saɓanin da suke samu daban. Tunda wani lokaci za ga abu ne ɗan kaɗan wanda bai wuce kwana ɗaya ko biyu an warware wannan matsala. To amma kuma su masoyansu sai ga sun ƙullaci wannan abu, inda za a mai da abun babba a dinga zuzuta shi a kafafen sada zumunta, wanda kuma mutane sai su dinga ɗaukar cewa lalle wannan yan fim kwata-kwata ba sa shiri tsakanin su, inda ce lalle hakan ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau dai farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ali Jita na gaida Shafa, wane ne zai rena Shafa? Shafa'atu yanzu ki daina ƙwafa, ga waƙa na yi wa Shafa.
To kai tsaye muna tare da Bashir Maishadda. Barka da zuwa.
To barka dai.
To ka daɗe kana harkar fina-finai. Ya kake kallon ci gaba da harkar fina-finai ta Kannywood ta kawo a yanzu?
To alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Da aminci Allah su ƙara tabbata da fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato harkar fim ai daga lokacin da ake yin ta zuwa daga baya zuwa ci gaba ta samu sosai. An samu ci gaba kala kala, an samu damammaki, kuma abin ya ƙara faɗi, ya ƙara buɗaɗa sosai. Zan ce shi fina-finan da ake masu dogon zango, za ga yawanci kusan jaruman Kannywood a kashi 100 kusan kashi 90 za ga sun busy suna yin aiki. A wannan producer yana aiki da su, wancan nayi, wannan nayi, wannan nayi, wannan nayi. Musamman su wannan shirye-shirye da ake masu dogon zango, za ga kamfanonuwa da yawa suna yin su. Za ga in an yi wannan, bayan wata 3 za a fita a yi wannan, za ga ma ana clashing ma jaruman wani lokacin. Jarumi yana cikin wannan aiki, yana cikin wannan aiki, yana cikin wannan aiki. To alhamdulillah an samu busy sosai a cikin masana'antar.
Ya kake kallon nan gaba idan mutum bai da ƙarfin jari idan zai yi aiki a harkar Kannywood?
Gaskiya idan mutum ba shi da jari fim ba zai yi ba, saboda kusan yadda naira ta lalace, da kuɗin da za ka iya kashewa kai fim da su yanzu sai sun linka, sun linka, sun linka, abin ya zama wani iri kamar dai daga sane da dala ta yadda naira mu ta zama yanzu ba ta da wani daraja. To haka mu ma a production muke cin ƙalubale irin wannan abu. Za ka kuɗi ne da in za ka ba mutum ₦1, kai kanka ma an ce ka ɗauki ₦1 ka ba shi ba zai ba, sai dai ka ba shi ₦2 ko ₦3 ko ₦4 ko ma ₦5, irin da wannan bambanci.
To idan muka duba akwai jarumai da dama.
Kuma ayyukan suna tafiya. To yanzu ya kuke kasancewa wajen yin booking ɗin su? Kila wannan yana kamar yanzu a ce kila Abdul Ahmad na da aiki, kila Sharif Studio suna da aiki. Yanzu ya kuke kasancewa?
Yawanci ni gaskiya tun ma kafin in samu dama sosai a cikin masana'antar Kano, gaskiya ba jarumi ne ke ban date ba. Ni nake saka date ina, in ce zan shooting ina rana kaza ga watan kaza. Ni haka nake tsari na. Tun da na fara kuma gaskiya ba na zuwa in je in samu jarumi ce mishi wai ban date. Amma ina saka date ina, misali sai in ce zan san fara aiki 10 ga wata. To zan zaɓi major actors ɗin ko lead actors ɗin ko key actors ɗin, sai in kira su wanda suke da major role a cikin labarin. Zan kira su in ce, to wani ina so ni aiki da kai lokaci kaza, to amma ni daga kaza zuwa kaza nake so fara, kai yaushe kake da chance? Wani zai gaya maka, okay, to daga 10 ga wata ina chance zuwa 15 ga wata. Wani zai gaya maka daga lokaci kaza zuwa lokaci. Saboda wani lokacin manyan kamfanuna irin mu, muka ce jarumai ne za su saka mana date, abin ba zai yiwu ba, saboda suna da nasu commitment ɗin, muna da namu. Wani lokacin kuma suna so su ɗauka, amma kai in ka fara aikin mutum shi kuma yana cikin yana wuce, sai ga ya samu damar da zai iya shigo ya maka aikin. Sai ya gani aiki na ina sa jarumai da yawa, kuma gaskiya ni ban taɓa samun cin karo da nemi jarumi ko zaka ko yana dan ko date ɗin da ke sansa baya ba zai samu dama ba, to zaka ko ƙarin kwana 1 ko ƙarin kwana 2 ya samu dama mun ɗora. Wani ma kuma zan kira shi, zan ce, okay, to zan fara aikin nan kaza ga watan kaza, to sai ga an samu, ba a samu matsala ba gaskiya.
Ka zama ɗauko wata magana na cewa idan nan gaba in baka da kuɗi isassu ba za ka iya Hausa. Wani yanzu kwalliya tana biyan kuɗin sabulun ta yadda kuke naka kuɗi gidan dawo kuɗin?
A to ai da kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, za a dinga ba, tunda to zuwa kai kana ciwo bashin kuɗin mutane, ko kuma zuwa zaka kaje banki su baka, ko zuwa za ka saka kanka riba. Duk abin da kaga mutum yana yi yau ya gobe ya ci, to yana samun riba. Akwai damammaki da ake da su yanzu, musamman akan tallika da ake samu da kuma sponsorship partner da ake zaga. Akwai manyan manyan kamfanoni da suka yadda, wanda da ba a yi Hausa fim kwata-kwata. Da ni daga cikin mutanen da suka fara kawo irin wannan abin na a nemi kamfanonuwa kafin a yi fim, su ba su fara sponsorship partner da wai dan in ba zan zama na farko ba, to ba zan zama na biyu ba, wanda suka fara nemo kamfanonuwa su fara yin irin waɗannan abubuwa a cikin masana'antar tun ma ana yin fim kafin ma tsallaka series ni na yi irin waɗannan abubuwa. Gaskiya ina daga cikin wanda suka fara. Ba zan ma ce ban ma san wanda ya riga na fara ba gaskiya, wai nemo kamfani
A iya cewa yanzu kun fara cewa ma ana abin da na bature ke pay before service, kuna ma mayar da kuɗin ku kamin ko kuna kallon inda a kibla kuɗin ku za su
To abin da ke faruwa shine muna rage budget. Wani fim din zaka kafin kai ma ka mai da kuɗin, wani kuma zaka in high budget ne zaka fara rage hanya. Misali ka rage maybe 60% ko 70% ko 50% na budget ɗinka. To in ka zo kuma tallakan da za a samu da rabin da za a samu a wata da yan abubuwa, sai ka kuɗin ka sun da ka ci riba. Wanda kuma na tabbatar da ba a ci riban nan ba za a dinga. Yanzu kamar ni kaga komai na fim, ina yin wani business a gefe, amma major investment ina da major inda na fi mai da hankali akai shine harkar fim. So na fi samun kuɗi a nan fiye da komai da nake a
Tun asali duk mai harkar nishaɗi in dai a Najeriya ne, Lagos ne. A iya cewa yanzu Kannywood ta fara shiga Lagos yadda 'yan Nollywood ke zuwa irin manyan manyan kamfanoni kamar su MTN, su Glo da dai sauransu. Ba a iya cewa Hausa Film ta fara zuwa gurin?
Eh, mun fara zuwa wajen 50%, ban fara zuwa wajen 50% ba. Abin da ke faruwa shine mutanen mu kasan suna da wata damuwa guda ɗaya. Kowa da kamfani yana da irin yanayin tsarin sa, yanayin yadda yake karɓar talla, yanayin yadda yake farashi. Wani shi zai iya zuwa ya je kare da farashin shi, yana ganin ya samu abin da yake so. Wani kuma ba zai iya kare da farashin saboda yana ganin idan ya kare da farashin ba wai kansa kaɗai yayi wa illa ba, mutane da yawa yayi wa illa. Kamar yanzu ka je karɓi talla kare da price, to mutane da yawa da suke karɓar talla kuma suke karɓa high price, ka kai affected ɗinsu. Kuma kai ma wani lokacin zaka zo kana buƙatar kai irin wannan aikin, sai ka to ka riga ka ba kanka illa. So in dai mun yadda business ɗin muke, mun kuma yadda za mu zauna da kamfanonuwa mu gaya musu capacity ɗin, mu gaya musu irin abubuwan da muke yi, gashi tun daga sana'a zahiri, duk kallon ga sana'a zahiri ana Suna ma tantance cewar kaza kaza.
Suna ma dandance.
So in dai muna cikin wannan abun muna yi akan tsari, za ga an samu dacewa.
Babban abin da ake ganin kamar yana kawo muku ƙalubale shine waɗanda ba su da ƙarfin da za su yi fim mai quality irin yadda irin kamar kamfanin ka yake su, kamar irin kana ganin ba sa kawo muku na kasu yadda kasuwar za ta je international?
Ba sa kawo na ƙasa saboda ai dama duk duniya haka take. Dole akwai wanda zai yi, akwai babban kamfani, akwai ƙaramin kamfani. Ko in ka je India akwai, in ka je America akwai, in ka je Nollywood akwai. Kaga kowane kamfani, wannan kamfanin babba ne, wannan kamfanin ƙarami ne. So ya danganta, su ba matsala ba ne ba. So dan suna yin nasu, tunda ai da ƙarami kake zama ba. Wani lokacin kuma in kai ƙarami da ruwa an ka lura lokacin da muka fara fina-finai ai ba manya muke ba, ƙananu muke, da kuma Allah ya zo kan yanzu muke iya yin manya. Su ma ka ɗauka daga sai sun fara da ƙananan sannan za su zo su manya. So ni a wajena ba matsala ba.
To abin da za mu karkare da shi, babban producer Malam Bashir Shadda, ana ganin cewa kuna da damuwa haɗin kai. Kana ganin ta ina ne kuke da rashin haɗin kai, kuma ta ina yake shafa wannan sana'a ta ku?
Gaskiya abin da 'yan kallo ba su sani ba shine 'yan fim ba suna da haɗin kai. Wato problem ɗin inda yake faruwa shine yanzu ko bikin mu in ka je baka ganin yadda muke zumunci. Wani ma zaka ga ya fi zumunci da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Wani zaka ga ya fi haɗuwa da 'yan fim fiye da 'yan uwansa. Za a cikin 'yan uwanka.
In kana harkar fim, za ga akwai wanda kun kai shekara 1 ma ko shekara 2 ba ku haɗu ba, amma ba kamar a fim ba. Za ga in dai ba wai akwai wani takun saƙa ba, za ga ko a wajen biki ko a wani location ko a wajen waye an haɗu. To yawanci ana yin rigingimun, ba wai ba a yi ba. Ana yi, amma dai ba wai irin yadda 'yan kallo suke tunani. Wani lokacin ma 'yan kallon su suke asasa abin ko su yi tunanin ai rigimar mai mugun zafi ce. Wani abin ko ba wai rigimar ba ta kai yadda ake tunani ba, ko kuma ma babu ma rigimar. Zai bi dan ba a ganin ku tare da mutum sai a ɗauka ai faɗa kuke ko wani abu kuke, ka fahimta? Ko kuma in ba ku aiki da mutum sai a tunanin a kawai ai faɗa kuke da mutum ko wani, ba haka ba. Dan kana jarumi ko kana darakta ko kina jaruma, dan producer bai aiki ba shi ke cewa kuna faɗa ba. So amma su 'yan kallo lokacin ba sa gane, sai su ɗauka ko ai faɗa ne ko rigima ta sa ba a yin aiki ba, kuma haka ba ne ba.
Malam Bashir, muna godiya.
Na gode, Allah ya saka.